الحمد لله الذي أرسل الرسل إلى المكلفين إعذارا منه وإنذارا، فأتم بهم نعمته على من سلك سبيلهم تفضلا منه وإحسانا، وأقام بهم على من خالفهم حجة وبرهانا، فنصب الدليل وأنار السبيل، وقال في محكم تنزيله: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. أحمده تعالى وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وحجته على عباده وأمينه على وحيه، أرسله بالإسلام رحمة للخلق وقدوة للجن والإنس، ترك أمته على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa, muna neman agajinsa da taimakonsa da datarwansa. Muna roƙonsa da ya datar da mu zuwa ga abin da yake daidai, abin da yake shine abin da yake mafi soyuwa a wurinsa kuma abin yarda a wurinsa. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu daga zamiya kowace iri ce. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda sanarwa ta gabata, wato a daidai wannan lokaci da muke ciki, za mu fara wato gabatar da ainihin abin da ya shafi muƙaddima ta raddoji da za mu yi zuwa ga babban malaminmu a Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna hafizahullahu ta'ala, wanda kusan wannan ya biyo baya ne bayan wato bayanai da ya zo yi akan wannan kadiya ta inna abi wa abaka finnari, matsalan da ya shafi makomar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda waɗannan bayanan ɗin abubuwa da yawa suke ɗauke da su, za mu waiwaye su insha Allah ta'ala. To sai kuma darasin da ya jiya da dare ya yi waɗansu bayanai again cewa ma wato ainihin zai zo ya program a kai, har zai ainihin ba da dama wato ainihin ya ainihin saka numban kira, duk wanda yake da ta cewa ya zo. To kaga hakan ya nuna akwai buƙatar, ko shakka babu, a yi wa al'umma bayanin abin da yake shine gaskiya game da ainihin wannan matsala da ya jarrabi kansa wajen ainihin wato tahammulin fantsama ta a cikin al'umma. Wanda a daidai wannan gabar abin da nake faɗa, wallahi tattauna wannan matsalar alat taqdir, idan da a ce akwai zunubi ko akwai laifi, to ko shakka babu ina ganin Malam Musa zai ɗauki laifi mafi girma a ciki, domin shi yake da wato ainihin kaso mai girma na alhakin fantsama ta a cikin al'umma da maida ta a matsayin topic da ake tattauna shi. Kuma ba iya yanzu kawai ba, hatta lokutan da suka wuce za ka kalla duk lokacin da wannan matsala ta taso, to za ka kalla yana gaba-gaba cikin waɗanda suke rura ta, yana daga cikin wato waɗanda suke yawan magana a kanta, tare da cewa abun takaici duk lokacin da ya tashi zai yi magana a kanta, za ka kalla kwata-kwata ya sauka daga manhajin magabata a lokacin da suke magana akan wata matsala wacce take wato ainihin musamman a tsakanin ahlus sunnati wal jama'a. Allah maɗaukin sarki ya mana wato ainihin tawfiki. Don haka waɗannan raddoji da za mu yi ba muna nufin mun barranta da Malam Musa ba, ba muna nufin Malam Musa ba ruwanmu da shi ko ba ruwan shi da mu. A'a, fahimtar haka ba yare ba ne na ɗaliban ilimi, fahimtar haka ba yare ba ne na malamai, fahimtar haka ba yare ba ne na malamai. Don haka raddi wa juna baya nufin cewa an ɓata, raddi wa juna baya nufin gaba, raddi wa juna baya nufin cin mutunci. Saboda magabatanmu na gari wato ainihin akwai musanyen yawo wanda ya shiga tsakaninsu, amma musanyen yawon bai sabbaba musu gaba ba. Wannan saɓanin fahimta da suka samu akan waɗansu matsaloli bai sa sun ci mutuncin junansu ba, bai sa sun ƙyamaci junansu ba, bai sa sun maida wato ainihin irdi wato mutunci na junansu halal a gare su ba. To tunda mu ahlus sunnati wal jama'a ne, lalle ko shakka babu muna koyi da su. Don haka dukkanin wani wanda muka samu saɓani da shi, ashe ba zai zamanto wato dalili a gare mu na taɓa wani abu wanda ya shafi mutuncinsa ba.
Ko na riƙarsa a zuciya, ko na mai da mas'alan mas'ala ce ta gaba. A'a, mas'ala kaza ka fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza, a zo a baje dalilai, a zo a yi bayani ba tare da harar wato mutuncin juna ba, ba tare da ainihin ilzami wanda yake idan an dube shi alal aƙalli za a ce akwai zalunci a ciki ba. Tunda alal aƙalli mun ce mu Ahlus sunna ne, to mu bi manhajin da magabatanmu suka bi a lokacin da saɓani ya auku a tsakaninsu. Tunda hatta daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai mas'aloli sighar wanda suke sun dan samu misunderstanding a tsakani, sai mu koma mu duba mu gani yaya suka mu'amalanci junansu. Tabi'ai akwai mas'alolin da sun yi saɓani a tsakaninsu, sai mu koma mu gani waɗannan mas'alolin yaya suka mu'amalanci junansu. To don haka a nan ina jan hankali ga masu sauraro da 'yan uwana ɗaliban ilimi, mu fahimci cewa raddi ba yana nufin wato gaba da juna ko cin mutuncin juna ko barranta, hasha wa kalla. Wannan ba haka yake ba. Kuma wannan tambihi ne zuwa ga 'yan uwa masu sauraro, don kada ku gani wane yana yin raddi ga wane ku fahimci a to yanzu jiƙaƙƙa ce kawai a tsakaninsu, babu wani lutsufi a tsakaninsu, ba wata soyayya, ba wani kaza, ba wani kaza. Ba haka ba ne. Sha'anin ilimi ba haka ba ne. Allah maɗaukin sarki ya mana wato ainihin tawfiki. Wato darura ce ta hukunta wato yin waɗannan wato ainihin raddoji wanda na ƙulla aniyar cewa zan fara su a yanzu, wanda wannan zaman shine ainihin a matsayin wato ainihin muqaddima. Wallahi darura ce, ba zaɓin mu ba ne. Hangar abin da wato wannan abun zai haifar nan gaba, wannan shine abin da ya tirsasa mu zuwa ga menene, wato ɗaukan abin da yake shine mafi sauƙi, ɗaukan abin da shine mafi sauƙi. Fa in tazaham adadul masalih yuqaddam al-a'la min al-masalih, wa ضده tazahum al-mafasid yurtakabu al-adna adna min al-mafasid. Wannan kawai wato ainihin shine. Don haka abu na farko, yan uwa su fahimta wato ba son ranmu ba ne ko kuma ba son mu ba ne kawai mu zo mu kafa kyamara muna ainihin wato raddi wa junanmu wato mu Ahlus sunna. A wallahi darura ce, saboda a yanzu akwai ƙalubale wanda yake ya fuskanci duniyar sunna sama da ƙasa, kudu da arewa, wanda da shi ya kamata a ce mun shagalta, ba raddi wa junanmu ba. To amma sai aka samu jarrabawa, akwai waɗanda suka riƙi waɗansu abubuwa a matsayin wasila da za su halatta wa kansu abin da ya shafi mutuncin waɗansu malamai, malaman da kuma ya tabbata malaman sunna ne. Suka ɗauki waɗansu mas'aloli suna tattauna su, amma yadda suke tattauna su ɗin ba irin yadda magabata ba ne suka tattauna waɗannan mas'aloli. To kaga wannan ɓarna zai haifar. To madadin ya haifar da ɓarna, kaga mafi sauƙi shine menene? A zo a nabbahantar da al'umma akai, liyahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Wannan kenan. Dan haka yan uwa su fahimci wannan gabar, raddi baya nufin wato ainihin gaba da juna ko kiyayya ko wani abu makamancin haka. Dalilan da suka wato ainihin suke hukunta yin raddi ainihin zuwa ga malam akan wannan kadiya ta makomar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama na daga cikin su manya-manya akwai dalilai guda biyu. Yadda malam yake mu'amalantar mas'alar ne, yadda malam yake menene mu'amalantar mas'ala. Wannan mas'ala ba mas'ala bace fararriya da a wannan zamanin ne, a waɗannan shekarun ne wato ainihin aka fara tattauna ta. Ba wannan ba mas'ala bace sabuwa. To abun mamaki shine tunda ba mas'ala bace sabuwa, ma dama kai Ahlus sunna, menene mafi kyautuwa a gare ka a duk lokacin da zaka tattauna wata mas'ala? Sai ka bi manhajin da ƴan uwanka Ahlus sunna, magabatanka, malamai nagari nagartattu suka bi wajen mu'amalantar wannan mas'alar ɗin. Amma sai dai kash, malam ya samu zalla a wannan ɓangaren ne. Za ka gani manhajin da yake bi wajen tattauna ita wannan matsalar ɗin ba manhajin da magabata nagari suka bi ba ne wajen tattauna wato ainihin wannan wato ainihin matsalar. Mu ɗauki misali guda ɗaya.
Mu ɗauki waɗanda suka tafi akan ta'awilin waɗannan hadisan, suka ce hadisan nan ba za a fassara su akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ma'ana ba za a tafi akan zahiri ba. Ka ɗauki wannan fahimtar misali, wanda yake fahimta ce haditha, fahimta ce haditha, ba fahimta ba ce ta ainihin wato ainihin alƙurunul mufaddala. A fahimta ce wacce aka farar da ita wato bayan shigowan waɗansu wato afkar na wato ‘yan bidiya, wa ala ra'asihim Shi'a, wanda asali aƙidar inkarin wannan hadisin da ta'awilinsa, asali aƙidan ta samo asali ne daga ‘yan Shi'a. ‘Yan Shi'a su suke da aƙidar cewa lallai dukkanin wani annabi dole ne ya zamanto duk wani abin da ke da alaƙa da su, alaƙa ta jini, to ya zamanto menene? Tsarkakakke ne, ɗan aljanna ne. Suka yi maganganu masu tarin yawa wanda duka za mu zo a kansu. To su suka fara zuwa da wannan da'awar cewa ba zai taɓa yiwuwa a ce akwai wani annabi daga cikin annabawan Allah a ce wai iyayensa wai ba musulmai ba ne ko wani abu makamanci haka, ko ba 'yan aljanna ba. Shi a su suka fara asasa wannan fikirar. Kafin nan tafiya da ta fara yin tafiya, wato waɗansu sai suka fara wato ainihin sansanar wannan wato ainihin fikirar din. Ba muna jifan su ba ne da shi'anci, amma muna magana akan asalin wato matsalar yadda ta soma. To don haka idan ka dubi hanyar da malam yake tattauna wannan matsalar din, wallahi ba hanya bace da magabata suka bi wajen tattauna wato ainihin wannan matsalar din. Saboda a cikin yadda za ka kalla yana tattauna matsalan, yanayin abin da yake istidlali da shi, idan ka koma akan matsalar din, tunda magabata sun tattauna ta, galibi za ka kalla ba yadda ba abin da magabata suke istidlali da shi ba ne. Balma abin da malam yake istidlali da shi, ma al'asafi shadidi, wallahi idan da zaka ainihin tsaya ka buɗe idonka, ka buɗe zuciyarka, zaka fahimci abin da yake yawan istidlali da shi. Idan da a yau za a sallama a ce an yadda da wannan abun ya zama hujja, to wa billahi allazi an baiwa yan bid'a wato ainihin lasisi, an ba su wata mafita, an ba su wata hanya da za su bawa wato bidi'o'i da yawa wanda suke akan su kariya. Saboda za ka kalla galibi, a yi haƙuri, ban san lafazin da ya kamata yi amfani da shi a fahimta ba, za ka kalla galibi walan keluwa ce yake yana amfani da waɗansu abubuwa na hankali, alhalin ga yadda magabata suka yi amfani da wato ainihin wato suka bi wajen tattauna ita wannan matsalar. Ya riƙa jawo waɗansu abubuwa wanda yake da ka duba za ka fahimci falsafa ce, ta'awili ne wanda yake ba'idi, wanda irin wannan ta'awilin idan ka koma ka kalli yan bidi'a waɗanda suke ta'awilin ayatu sifat, wallahi za ka kalla ta'awilin su yafi kusa da hankali irin sama da yadda ta'awilin da Malam Musa yake yi wa wato ainihin wannan matsalar ko waɗannan hadisan din. To kaga aka buɗe ƙofar aka ce za a karɓi irin wannan ta'awilin nasa a matsayin hujja. To kaga wannan ashe ƙofa ce da kenan tunda nashi ta'awilin ya zama hujja da irin wannan manhajin, yanzu idan wani ya zo maka da irin wannan ta'awilin akan wata mas'alar da ba wannan ba, ka ƙi karɓa, kana ganin baka yi wa kanka kusa ba? Kana ganin baka ainihin bison zuciya ba? Kana ganin baka ainihin wato nuna kanka kan cewa akwai ta'assubanci a tattare da kai ba? To kaga ashe tun asali ya kamata a yi wa tufkar hanci. Wannan shine. Don haka zaka kalli abubuwan da yake kawowa a matsayin dalilai, abubuwa ne waɗanda wallahi ma al'asafi shadidi, wallahi akwai abun takaici a ciki. Akwai abubuwan da da ka dube su wallahi ka san bai fahimce su ba. Wallahi akwai abun da idan ya karanto shi ka koma ka dubi masdarin, wallahi zaka fahimci karatun ne bai fahimta ba. Amma a yi haƙuri, ba mu san abin da za mu faɗa ba ne mutane su fahimci wannan. Shi yasa abubuwa da yawa za mu iya ƙoƙarin kauce musu. Saboda menene? Malam Musa, ko mun ki ko mun so, malamin mu ne, mutum ne wanda ya hidimta wa addini, ya bai wa sunna kariya, ya ainihin ƙalubalanci 'yan bidi'a. To ashe kuskure da zai samu akan wata mas'ala ba halatta mutuncinsa za a yi ba. A'a, shi yadda yake mu'amalantar mas'alan, yadda zaka fahimci yana halatta wa kansa mutuncin waɗansu lazimin, to nabbahantar da shi mu za mu yi, ba wai za mu halatta ma kanmu wato ainihin mutuncinsa ba ne. Wannan kenan. Ta don haka za ka kalla Wannan hanyar da yake bi, idan fa aka bi ta, aka yadda aka sallama wajen wato ɗaukan waɗannan fikirar ko waɗannan bayanai da yake ko waɗannan ta'awilat da yake a matsayin dalili, to wallahi 'yan bidi'a da yawa za su tabbatar da bidi'o'insu kuma babu yadda ka iya da su. Saboda menene? Abin da ka dogara da shi wajen mu'amalantar wannan mas'ala ta waɗannan hadisai, wa ala ra'sihim ko kuma ummul bab shine menene? Hadisin inna abi wa abaka finnar. Yadda ka bi kan malkwada wannan hadisin, to hanyar da ka bi nassu ita ce hanyar da yan bidi'a suke bi wajen malkwada ayatu sifat da dukkanin wata aya ko wani nassi wanda ya ci karo da wata bid'ar da suke akanta ko kuma ya ci karo da wani abu na son zuciyarsu. To kaga idan ka ture nasu ka karɓi nashi, kuma formular ɗaya ce, ka warware kanka ne kuma baka yi adalci ba. Alhalin Allah maɗaukin sarki ya umurce mu da adalci, ya umurce mu da adalci. To don haka yana daga cikin mafi girman dalilan da yasa muke ganin akwai buƙatan wato ainihin mu yi tsokaci akan wannan, mu haska wa al'umma, mu ainihin nabbahantar da shi, ko Allah Maɗaukakin sarki zai faɗakar da shi, zai sa ya faɗaka ya gyara wannan kuskure wanda zai mana dameji, zai kawo dameji a cikin tafiyar. Allah maɗaukin sarki wato ainihin ya mana taufiki. Abu na biyu kuma, wato ainihin hanyar da Malam Musa Yusuf Asadu Sunna hafizahullahu ta'ala yake bi wajen ainihin tattauna ita wato ainihin matsalar, ba haka magabata suka bi ba, ta fiska yadda za ka kalla yana ilzami wa dukkanin wani wanda ya tafi akan zahiri, akan zahirin hadisin, zahirin abin da magabata alqurunul mufaddala suka tafi akai. Za ka kalla yadda yake mu'amalantar waɗanda suka tafi akan wannan fahimtar, ba haka magabata suke mu'amalantar junansu akan masail da suka samu saɓani a tsakaninsu ba. Ba haka suke mu'amalantar junansu ba. Za ka kalla yana amfani da waɗansu kalmomi wanda waɗannan kalmomin wallahi sun yi tsauri a ce za ka yi amfani da su akan dan uwanka Ahlus sunna, domin kalmomi ne wanda madmuninsu wallahi akwai ishara zuwa ga duk wanda ya tafi akan zahirin wato abin da hadisan suka tafi akai. Duk wanda yake tafiya akai kuma yake zuwa yake magana yake fassarawa, to za ka kalla kamar yana jifan shi da ko rashin ƙaunar wato abubuwa. Ina so in riƙa kauce musu, ina so dai kawai dai mutane su fahimci point da nake wato ishara a kansu. Za ka kalla yana faɗin kalmomin da madmunin su ishara ce zuwa ga rashin girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ishara ce zuwa ga rashin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda shi din za ka kalla yana siffanta kansa da himaya ga janibin wato Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin haka za ka riƙa ji yana furtawa. To kaga a lokacin da wato wannan fikirar ta zauna a cikin kwakwalen al'umma, lokacin da aka samu nasarar tusawa al'umma cewa duk malaman da suka tafi akan zahirin waɗannan hadisan suka tafiyar da su a bisa ga yadda magabata suka tafiyar da waɗannan hadisan, aka samu nasarar kafa wa al'umma cewa waɗannan mutanen kamar akwai ƙarancin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ba sa kare mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda ya kamata, ko kaza ko kaza, irin waɗannan ilzamat wanda za ka kalli ilzamat ne waɗanda suke akwai abun duba a cikinsu. To ka ko shakka babu a wannan lokacin abu na farko dai an raba al'umma da malamanta, an raba al'umma da malamanta, an haɗa al'umma wato ainihin faɗa da malamanta, an sanya kyamar wato malamai a cikin zukatan mutane, ta yadda duk wani malami da ya kuskure ya fito ya fassara hadisin ya tafi akan matafiya da magabata nagari, wanda za mu zo mu kakkaranto daga cikin littattafan magabata. Wallahi tahaddusan bi ni'matillahi la fakhra, tunda mas'alar nan take tasowa ba wai ba mu da abin faɗa akai ba ne, muna iya ƙoƙarin mu wajen shagalta da abin da shi yafi kamata mu shagalta da shi, mu kau da kai, mu rufe idanunmu akan matsalar. Ba wai ba mu sani ba ne, muna da littattafai waɗanda kwata-kwata ma akan matsalar aka rubuta ta. Shi yasa yanzu tunda muka tinkare ta, za mu yi iya ƙoƙarinmu wajen kaucewa dukkanin waɗansu kalmomi na yarfel ko na wato cin mutunci ko wani abu makamancin haka. Da zallan ilimi kawai za mu tattauna ta.
Za mu koma zuwa ga littattafan da aka rubuta akan matsala da littattafai na aƙida ma, wanda a nan gabana wannan a matsayin misali ne, wannan usul, wannan Lalaka'i ne. Dukkan wani ahli sunna ya san wato ainihin sharhu usuli i'tiqadi ahli sunnati wal jama'a na ainihin wato Lalaka'i, wanda in wato tafiya ta kai tafiya har daga cikin Lalaka'i za mu buɗe mu karanto, mutane su ji menene magabata suka tafi akan wannan matsalar, yaya kuma suka mu'amalance ta, waɗanne irin alfazu ne suke faɗa wajen fassara waɗannan hadisan ne. Akwai buƙatar mutane su san wannan, saboda kada wato ainihin mutane su wayi gari wannan fikirar ta cewa waɗanda suke tattauna wannan matsalar akwai ƙarancin kiyaye ladabi ko wani abu makamancin haka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin duk wallahi wallahi duk wanda ya tabbata wato baya girmama janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba ma bukatan komai nashi. Wallahi duk abin da yake ɗauke da shi, wallahi mun haƙura. Wallahi duk wanda ya tabbata ta fiskan dalili, ba hankali ba, misalce misalce ba, ba molanka ba, cewa wannan mutumin bai damu da kiyaye martaban wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko wani abu wanda yake ƙwanƙwasa ko yake da alaƙa da mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba ruwanmu da shi, kuma za mu yaƙe shi. To kaga kenan idan kuma aka ce irin wannan shi za a jingina ga manya-manyan malamanmu, yanzu abin da ake faɗa mana, waɗannan malaman namu gaba ɗaya mu watsar da su, waɗannan malaman namu gaba ɗaya mu kyamace su, waɗannan malaman namu ba abokanan tafiya ba ne, ba aban ƙauna ba ne. Domin dukkanin wanda ya siffantu da waɗannan sifofin, wallahi za mu yi baran-baran da shi. Hatta 'yan bidiya, yana daga cikin alhaddul fasil wanda ya raba mu da su shine menene? Shine wannan gabar da wanda kawai su sun fake ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sakamakon yadda Ahlus sunna suka matse su, sakamakon yadda Ahlus sunna suka nuna shehunan sunnan fa da suke kumfan baki akai, suke jijiyar wuya akai, suke kaza, suke kaza, suke kaza akai, ba fa su ba ne abun bi nan ba ta ɗaya. Su waɗannan shehunan za a so su ne ko za a bi su ne gurgurdan yadda suka so Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ainihin wato bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Amma a lokacin da suka yi hannu riga da na Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ba a bakin komai suke ba, su ba a bakin komai suke ba. To lokacin da 'yan bidi'a muka tona musu asiri akan wannan gabar, sai ya zamanto hanya da ta rage musu shine menene? Su yi qalbul haqa'iq, su yi wato ainihin rufa-rufa, wato ainihin su dawo su nuna su ma suna da alaka da Annabi sallallahu alaihi wasallama da mu muka nuna cewa shi kadai ne abun bi ido rufe, shi kadai ne duk abin da ya zo da shi za a karɓa, ya maka daɗi ko bai maka daɗi. Shi kadai ne duk abin da ya zo da shi ya yi daidai da al'adar garinku, ya yi daidai da al'adar ƙasarku ko bai daidai ba, kai zai za ka karɓa. Saboda tsiranka naja naka yana da alaƙa da menene? Bin Annabi sallallahu alaihi wasallama da taimakonsa da ƙaunarsa da ainihin ihtiraminsa. Su ma yan bida sai suka lallabo, suka ce su ma da su za a yi wannan tafiyar, bal ma suka yi da'awar cewa su ne masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma wallahi mun sani qalbul haqa'iq ne. Shi yasa ba mu gushe ba kuma ba za mu taɓa gushiya ba, kamar yadda ba mu gajiya ba kuma ba za mu taɓa gajiya ba, domin ba mu fara don mu gajiya kuma ba mu fara don mu aje kuma ba mu fara don mu bari ba wajen bayani wa al'umma mecece alaƙar 'yan bidi'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan a nan zaka fahimta ashe akwai hatsari kan cewa a ce a'a, Malam Musa Yusuf Asadu Sunna babban malami ne, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Na'am, ba ma musu akan wannan, amma mu ce za mu ainihin ja baki mu yi shiru ya kafa mu mutane wannan fahimtar a cikin zuciyarsu na cewa malamansu waɗanda suka tafi akan zahirin abin da hadisan suka tafi akai, malamansu da suka tafi irin matafiya da magabata suka tafi akai, waɗannan malaman akwai ƙarancin girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga akwai hatsari babba. A yau a ce a ƙasar nan, kai da kake rayuwa a Najeriya, mun sani waɗanda suka tafi akan zahirin wannan hadisin akwai su wato babanmu ta fiskan karatu kuma kakanmu, ko kuma ban ma san me zan kira shi ba, Prof Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu ta'ala. Mun sani akwai a Doktor su Ibrahim Jalo Jalingo hafizahullahu ta'ala. Ire-iren su ga sunan da yawa. To waɗannan mutanen duka Aka nuna maka ga ainihin wato cewa kamar ba su kishin martaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga yanzu ana gaya maka menene? Ana gaya maka ka watsar da su. To idan ka watsar da su, da su waye za ka yi riko? Ka watsar da su, kaga farko tukunna ka watsar da abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wafati ya bar sahabbansa akai. Domin babu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ainihin ya ainihin kwashe wannan hadisin ya bankara shi ya cire shi daga zahirinsa. Wallahi ba kai saka kawo ba, ko za a baka kin aljanna. Haka tabi'ai, haka atba'u tabi'in, waɗannan alqurunul mufaddala, duk babu wanda ka isa idan da za a baka kin aljanna ka kawo wanda ya bankara waɗannan hadisan. Wanda wannan fitina a baya bayan nan inda ta yi ƙarfi shine wato rubuce-rubucen da Imam Suyuti rahmatullahi alaihi yayi akan wannan mas'alar, bisa ga zalla da ya samu akan wato ainihin wannan mas'alar. To don haka ashe kenan farko tukuna kaga akwai bukatan yin magana ta adalci akan wannan mas'alar, saboda menene? Wato mutane su ci gaba da wanzuwa akan tafarkin magabatansu na gari. Ɗaya kenan. Sannan akwai bukatan yin magana akan wannan mas'alar saboda menene? Kiyaye wato mutuncin waɗannan magabatan ta fiskar kada a jefe su da ainihin intikasi ko wani abu makamancin haka na abin da ya shafi janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe ko da waɗannan ɓangarorin kawai ka duba, ashe za ka fahimta cewa babu yadda za a yi a ja baki a yi shiru. Allah maɗaukin sarki ya mana taufiki. Shi yasa za ka kalla, ai ba shi kaɗai ya tafi akan awwala wannan hadisin a wannan ƙasar ba, saboda na ji a jiya yana complain, yana ƙorafi, yana cewa ai ba shi kaɗai ba ne wanda ya tattauna wannan ƙadiyar, amma me yasa ba a yi ca aka yi wa sauran raddi ba sai shi? Yana ta ƙorafi akan wannan gaba. Sai dai kash, sai ya buge da cewa ana masa raddi ne, na manta lafazin da ya amfani da shi, ko saboda ana so a ɗaukaka ne, ko saboda masa hasada ne, ko wani abu makamancin haka, na manta ainihin lafazin da ya amfani da su. Allah sarki, wallahi akar maka Allah ba haka ba ne. Ya kamata a ce ka saki zuciyarka, ka yi wa ‘yan uwanka Ahlus sunna kyakkyawar fahimta, ka kyautata musu zato. Wallahi ba ana kalubalantar ka ba ne akan wannan matsalar ne. Saboda wannan, saboda menene ake kalubalantar ka akan wannan matsalar? Alhalin ku akwai wanda suka wato awwala wannan hadisan din ba kai kaɗai ba. Saboda su waɗannan din waɗanda kake cewa sun awwala waɗannan hadisan a wannan ƙadiyar da ta taso a yanzu, su waye su? Akwai mutumin da idan ya yi magana, yin shiru akan maganarsa shine mafi girman raddin da zaka masa, shine mafi girman raddin da zaka masa. Domin ba kowa ba ne idan ya taso da wata magana ya ainihin fantsa mata zaka buɗi baki ka bashi amsa ko ka masa raddi. Akwai wanda idan ya kawo wata magana ya fantsa mata ka buɗi baki da sunan zaka masa raddi, to dameji zaka yi, dameji zaka yi. Sai ya zamanto kai ne zaka shahara wannan maganar, sai ya zamanto kai ne wato ainihin zaka yi intisharin wannan maganar, sai ya zamanto kai ne wato zaka yada wannan maganar ta koma ita ce matsalar da ake tattauna. Ashe da wannan ne zaka fahimci cewa ashe hatta yan bidiya ba kowane ɗan kuci ku ba mu ba ne zai ɗauko wata magana, zai ɗauko wata magana ya zo ya yi a ce za a zauna kawai a bashi raddi, a masa raddi. A'a, sai an dubi ta'asirinta a cikin mutane, sai an dubi ɓanna da za ta haifar a cikin mutane, da kuma idan aka yi maganan wani irin gyara ne za a samu. Dole sai an dubi waɗannan ɓangarorin. To ashe kenan wannan yana daga cikin dalilin da yasa wato ainihin aka wato ainihin yi magana akan gabar da kai ka zo kai magana, gaba ta farko kenan. Kuma wannan gabar ita ce dalilin da yasa ma ake ainihin kalubalanta ka akan wannan matsalar, saboda asali wanda ya fantsa mota wannan lokacin ba malami ba ne, dan social media ne da abin da ya bayyana a zahiri ba addini ba ne a gabansa.
Ba salahar al'umma ba ne a gabansa, yana neman menene zai fantamo a cikin al'umma ya zamanto an koma ana tattauna kadiyarsa shi. Saboda duk wanda suke bibiyan shi wannan wanda ya sake taso da wannan matsalar a yanzu ya zo yi waɗannan maganganun din, ba zai ɓoyu gare shi ba. Za ka kalla yadda zai zo ya yi haka, ya jera ƙur'anai haka, ya jera, ya ɗora a kai, ya tarantsuwa, ya ce wance wance idan ba mazinaciya ba ce Allah masa kaza. Sai bayan kwana biyu kuma sai ya zo ya ba da haƙuri. Ire-iren waɗannan abubuwan haka ne za ka kalli abubuwan da yake yi a social media kenan. Da haka ba mutumin ba ne daman da aka sansa ko yana da wani majalisi na karantarwa da yake karantar da al'umma aqida, da yake karantar da mutane ibadu, da yake nusantar da al'umma ko yake ɗora al'umma akan wato ainihin manhaji ko ɗaya. Balma ɗan bidi'a ne. Rana tsaka, rana tsaka aka ce wai ya zama Ahlus sunna, aka ce wai ya zama Ahlus sunna. Wani tun daga ranar da aka faɗi wannan maganar kuma shikenan yadda yake maganganun tashanci wajen cin mutuncin malaman sunna, wajen wato ainihin abubuwa daban-daban na tashanci akan malaman sunna, to kuma tun daga lokacin yadda aka ce wai ya dawo Ahlus sunna, to kuma haka kuma ya sake juyawa waɗannan dai maganganu da yake faɗa akan malaman sunna da tafiyar sunna, sai ya koma kuma yana faɗin su ga wato ainihin tafiyar da ya baro. Abin tambaya, su waye malamansa? A gaban su waye je zauna ya koyi aqida? Shekara nawa yana neman karatu? Su waye suka tarbiyyantar da shi aqidar da manhajin da sulukin? Babu. Amma saboda mun samu jarrabawa mu Ahlus sunna, wasu daga cikin mu duk wanda ya ce shi Ahlus sunna ne shikenan kawai, ba za a tsaya a yi screening nashi ba, shikenan sai a rungume shi. Wannan kuskure ne da wajibinmu ne mu gyara shi, saboda yana jawo mana dameji. To yana daga cikin akarmakallahu dalilan da yasa aka wato ainihin wato kalubalance ka akan wannan matsalar. Daga cikin dalilan din, wannan wanda ya tado matsalar din har ka zo kana comment a kansa, ko shakka babu mai hankalin da zai fahimci ba kai ba ne kake son fantsama matsala a cikin al'umma, saboda ai ba malami ba ne, saboda ai bai da alaka da da'awa. To dan me yasa kuma zaka zo kana magana a kansa? Har ma abin takaici a nan zaka kalla akwai wata magana da malam yake faɗinta wannan gabar, wanda abin da nake cewa wallahi malam idan da ya tsaya yayi dogon tunani a hankalce ma kawai bai kamata ya riki wannan abun a matsayin hujja ba, bai kamata a ji irin waɗannan maganganun suna fitowa a bakinsa ba. Yana istidlali da shi wannan irin lafuzan da yake faɗa akan wannan matsalar, sai yake ainihin hukunta waɗanda suka tafi akan zahirin hadisin ne, yake cewa ai suna jin abin da yake faɗa, wane raddi suka masa ko wani abu makamancin haka, ko kuma shin sun kira shi sun hana shi, shi da ire-irensa. Alhalin akarmakallahu ka manta wannan ba a layin malamai yake ba, ba a layin du'atu yake ba. Ta yaya za ka lizimta wa malamai yanzu su Rijiyar Lemu su kake so, tunda kawai sun tafi akan zahirin fassara hadisin a bisa ga yadda magabata suka tafi, su kira wannan su ce kai wane wane ka daina faɗin wannan? Ko kuma su Doktor Ibrahim Jalo Jalingo hafizahullahu ta'ala kake so su daga waya su je su nemo namba waya su kira shi su dakatar da shi? Idan ka ce wai da wannan zaka lizimta, ka ce za ka yi ta'aliki a kansa ko za ka masa raddi bisa ga cewa waɗanda duk suke da fahimtar tafiya akan zahirin waɗannan hadisan ba su awwala su ba, su murguɗe su ba, ba su kira shi ba, ba su hana shi ba, shi da ire-irensa, idan wannan shine dalili, to akar makallahu idan ka tsaya ka yi amfani da hankalinka sai ka duba ka gani, daga cikin waɗanda suke awwala waɗannan hadisan akwai mutanen da suka buɗi baki suke ainihin cin mutuncin ba wai iya wato malaman da suke rayuwa da su a nan Najeriya ko Nijar ko kamar ko Ghana ko wani makamancin haka ba. A'a, hatta waɗancan waɗanda ɗa'aninsu wallahi ka sani na sani, dukkanin wanda yake da alaƙa da ilimi ya sani ɗa'aninsu yana bayuwa zuwa ga ɗa'ani ga addini. Sun fito sun faɗi maganganu na tashanci na cin mutunci a kansu. Kowa ya ji abin da wannan Batijjanin na Bauchi ya faɗa akan Imam Muslim akan wannan kadiyar Abul Fatai, maganganu na tashanci, ya ci mutuncinsa, ya masa kaca-kaca, ya masa tatas, saboda a tunaninsa yin hakan zai wawaitar da hankalin mabiyansu su 'yan ɗariƙa, sai a fahimci kamar ɗariƙa tana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a fahimci kamar ɗariƙa tana da kyakkyawar alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhalin ku sun makara, mun riga da mun ɗaga littattafan ɗariƙar, mun karanto, mun fassara, mun haska wa duniya. Mun haska Ibrahim Inyas a cikin littafinsa Jawahirur Rasail, juz'insa na 2, shafi na 120, aka ce ya kai Ibrahim Inyas, kana son haɗuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Ibrahim Inyas ya ce baya son haɗuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙara da cewa kai ba wai baya son haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai ba, a'a, idan ma da yana son haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan son da yake a da yanzu yana son ya bar wannan son ne. To kaga tunda mun karanta wa al'umma wannan, ashe wato suna ganin sa waral, a fili suke ganin sa, ashe kenan ya makara. Ba shi kadai ba, ire-irensa suna nan da yawa. Akwai waɗanda suka miƙe suka ce wannan maganar, wannan saƙon da waɗannan hadisan suke ɗauke da shi, idan har ya tabbata misali cewa a zahirinsu kuma hakan shine haƙiƙa, suka ce to wannan ko a ƙur'ani ya zo ba za su yadda ba. Akwai waɗanda suka fito suka ce idan har aka ce iyayen fiyayyen halitta as-sadiq al-masduq Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wato ba su mutu akan musulunci ba, to shi zai bar ma musuluncin bilkulliya. Duk waɗanda suke ta'amuli da social media da yawa sun gani. Akwai waɗanda suka fito suka ce a'a, su kuma akan waɗannan hadisan kaza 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 za su iya komawa su bi wato ainihin su masu su koma yan Kalakato. To yanzu akramaka Allahu, da wancan dalilin naka, da wancan ilzamin naka, kai ma kenan sai mu ce a lokacin da duk ire-iren waɗannan abubuwan suke faruwa, kenan mu ma sai mu dawo da matsalan mu koma muna tattauna ta kawai. A mu ba mu yi haka ba, saboda galibinsu ba waɗanda ba ne ya kamata a tanka musu, galibinsu yin shiru a kansu ɗin ita ce mafi girman hanyar da zaka musu raddi, saboda ba magana bace ta karatu, kuma magana su bata da tasiri wajen batar da mutane. Waɗannan da suka fito suka yi waɗannan maganganun ba su da waɗansu mabiya masu yawa waɗanda suka damƙa amanar fahimtar addininsu a tattare da su, ballantana su rudu da su su samu zalla. To don haka menene mafi maslaha? Sai muka ja baki muka shiru. Amma akar makalla ba mu fito muka lizimta wa duk wani mai ta'awilin wannan hadisin, muka ce to kai ma kana ji ko kuma kuna jin abin da waɗannan suke faɗa da sunan ta'awilin wannan hadisin, ga maganganun da suke faɗa, har ya kai ga suna ɗa'anin marwaitan wannan hadisin. Domin galibin su waɗannan jini idan suka tashi yin tashanci da zage-zage da cin mutunci wa Imamu Muslim suke, saboda iya jahilcin su suna zaton wato Imam Muslim kamar shi kaɗai ne ya rawaito wannan hadisin wanda karatu zai biyo. Saboda wannan matsala ce yanzu da na ɗauko ta, wanda yadda shi malam ya gwada cewa bai shirya aje ta ba, bai shirya komawa akan abin da yake shine bukatan al'umma ba, to kuma babu yadda za a yi mu zura masa ido, mu ƙyale shi riƙa lizimta wa al'umma, ya lizimta wa malaman al'umma ilzami wanda yake na zalunci, ya riƙa maganganu waɗanda suke ba na karatu ba ne akan malamanmu, wanda yake da ka dube su zaka gani ya halatta wa kansa mutuncinsu ne. To mutuncin malamanmu yana da tsada, yadda ba za mu yadda a ci mutuncinsa ba, to haka kuma shi ma ba za mu yadda ya ainihin halatta wa malamanmu wato ainihin mutuncin su wa kansa ba. Wannan shine gaskiyar magana. Amma malam muna ganin girmansa, kuma har gobe muna ganin kimarsa, kuma muna ganin sabiƙarsa a raddi wa 'yan bidiya da kuma ƙoƙarinsa, kuma wannan zallar tasa ba za ta zamanto dalili na cin mutuncinsa ko kuma wato rushe abin da ya a baya mu gwada cewa kamar ma bai taɓa wani aikin alkhairi ba, hasha wa kalla. Saboda mu magana da za mu yi akan matsala, za mu bi ne irin yadda magabatanmu wato ainihin suke tattauna masail.
Suke mu'amalantar kuma junansu akan dukkanin wani abin da yake saɓani ya auku a tsakaninsu. Shi yasa a nan gaba gare ni akwai littattafai da yawa wanda insha Allah ta'ala ɗaya bayan ɗaya za mu riƙa ɗaukowa muna karantowa daga cikinsu, saboda halƙoƙi ne wanda za mu yi masu tarin yawa. Akwai maganganu da ya yi a baya da yawa wanda akwai buƙatan a ce tun wancan lokacin mun tanka. To tun da ba mu tanka ba, kuma mas'alan ya ƙi ya barta har yanzu, bisa ga alamu kamar ka ce mas'alan tana masa daɗi, tana masa daɗi, ita ce mafiya soyuwa a gare shi. Shi yasa dukkanin ƙofa da ya samu ko ba za ta shigo ba sai ya shiga wajen tattauna mas'alar. To mun ja baki wancan lokacin mun shiru, to waɗancan duka za mu ɗauko su ɗaya bayan ɗaya mu bashi ansa a kansu, kuma mu faɗa ma mutane abin da yake shine gaskiya, kuma wannan ita ce amana ta ilimi. Wallahi don ba mu yi haka ba, wallahi Allah maɗaukin sarki muna jin tsoron kada ya kama mu, saboda muna ji muna gani an ɗauki abu an canja masa wurin zama, kuma mun san ina ne daidai, muka ja baki muka yi shiru. Al'umma akwai wanda duk abin da aka zo aka ainihin faɗa masa zai dubi rigar wanda ya faɗa, ko ya dubi shekarun wanda ya faɗa, ko ya dubi wanda ya faɗan ɗin ya yi kaza ya yi kaza ya yadda, kaga ya sallama masa abin da ya shafi addininsu. Alhalin Allah abun shi ma kansa da ya zo ya faɗa ya masa mummunan fahimta ko fahimta a bisa kuskure, ko kuma wato tuntuɓe, ko kuma son zuciya ya shigo. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To don haka a wannan babin, akramaka Allahu, ka tambayi kanka kuma ka yi wa kanka adalci. Akramaka Allahu, ba kai kaɗai ka tattauna wannan matsalar ba. Bari in buga misali guda ɗaya. A Sheikh Alqasim Hotoro hafizahullahu ta'ala ya tattauna wannan matsalar, kuma matafiyar da ya tafi shine ta'awili wa wannan hadisan ɗin, ɗauke su daga zahirinsu zuwa ga ainihin majazi. Amma dan girman Allah, dan girman Allah, ka yi wa kanka adalci, akramakallahu. Kada ka dubi mai faɗan bai kai ka ta fiskan shekaru ba, kada ka dubi kaza, kada ka dubi zallar magana. Dan girman Allah, Mala Alƙasim Hotoro hanyar da ya bi wajen tattauna wannan matsalan ita ce kai yau hanyar da kake bi wajen tattauna ita wannan matsalar? Mala Alƙasim Hotoro hafizahullahu ta'ala, matsalar nan da ya zo ya tattauna ta, ya tattauna ta ne a bisa doron ilimi kawai, doron abin da ya fahimta. Da ka saurari bayanansa za ka fahimci shi iya abin da ya fahimta kenan akan wannan matsalar, kuma iya abin da ya tafi akai kenan. Za ka fahimci babu ainihin wato ƙullata, babu wani alamu na ƙullatan waɗansu malamai a cikin zuciyarsa a lokacin da yake tattauna matsalar. Mala Alƙasim Hotoro hafizahullahu ta'ala lokacin da ya zo yana tattauna wannan matsalar, ko a yau ɗin idan ka koma ka saurari kasa ɗin, za ka fahimci lallai a cikin wato bayanansa babu yunƙuri, babu wata manufa da take nuna cewa yana yin waɗannan bayanan don ya ɓata waɗansu malamai rai. Ba za ka taɓa fahimtar wannan cikin bayanansa ba. Ba za ka taɓa fahimtar cewa yana yin waɗannan bayanan ne don ya haɗa awamu, don ya haɗa gama garin mutane faɗa da malamai. Ba za ka taɓa fahimtar cewa Malam Alƙasim Hotoro hafizahullahu ta'ala ya yi waɗannan bayanan saboda menene? Saboda ya sanya wato ainihin saɓani da ƙiyayya tsakanin awam al'umma da ainihin wato ainihin malamansu waɗanda suka tafi akan wannan zahirin waɗannan hadisi. Ba za ka taɓa fahimtar wannan ba, domin babu abin da yake ishara akan haka. Malam Alƙasim Hotoro hafizahullahu ta'ala a lokacin da ya zo yana tattauna wannan matsala, wallahi zallan ilimi ne kawai ya zuba, iya abin da ya fahimta. Babu wani ilzami da ya riƙa lizimtawa waɗanda suka saba masa akan fahimtar da shi yake akanta ne ya lizimta musu kamar ba sa son kare martaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya lizimta musu cewa su ɗin nan suna da kusuri ko suna kai hari akan mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk babu wannan a cikin bayanansa. Wanda wannan ne yasa tare da cewa ni da ire-irena muna daga cikin waɗanda mu mun tafi akan fahimtar da malamai magabata suka tafi akai akan wannan matsalar. Da wannan ne mu da muke da irin wannan fahimtar, wallahi fitowa muka yi muka jinjina wa Malam Alƙasim Hotoro, kuma muna ƙaunarsa akan wannan, kuma har yau muna ganin girmansa a cikin zukatanmu sosai akan wai wannan matsalar ma, ba ma wai akan sauran masail ba.
Saboda ya tattauna ta a manhaji na ilimi, ya tattauna ta wato ainihin ababin, ya aje ta ababin da ya kamata a aje ta. Ba ƙoƙarin muzanta wani, ba ƙoƙarin bakanta wani rai, ba ƙoƙarin haɗa faɗa tsakanin wasu da waɗansu malamai, ba wannan ko ɗaya. Kuma na sani akarmakallahu, ba na zaton akwai wanda zai yi tsaurin ido kowaye shi ya dubi Mala Alƙasim Hotoro ya ainihin nasabta shi da cewa bai da tsananin kishi, shi yasa bai shaddada, bai ainihin yi wa waɗanda suka tafi akan zahirin wannan hadisin ilzamat irin wanda kai kake musu ba. Ba wanda zai faɗi haka in dai mutum munsifi ne, in dai mutum yana da hankali ko bai da ilimi. Babu wanda zai ce Mala Alƙasim Hotoro tunda bai koma duk ranar da duk lokacin da ya samu ƙofa ko ya take ya sake dawo da wannan matsalan yana tattauna ta, yana raddoji, yana kaza, yana kumfan baki, babu wanda ya iso ya zo ya ce Mala Alƙasim Hotoro baya yin haka ne saboda menene? Saboda yana da ƙarancin kishin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kaza ko kaza. Babu wanda ya sai jefe shi da haka. To amma akramaka Allah, kai kuma me yasa baka bi manhaji irin nashi ba? Shi da ya bi manhajin da magabata suka bi akan kowace irin mas'ala idan aka tashi a tattauna ta a zallan ilimi, ba ga shi kenan kadiyar ta wuce ta wuce ba. To kai da kake kukan cewa ana maka raddi, dan me yasa ba za ka bi manhaji irin na Malam Alqasim Hotoro ba hafizahullahu ta'ala? Malam Alqasim a wannan gabar ba za mu gushe ba muna masa addu'a, Allah ƙara masa lafiya, Allah ƙara masa sabati, Allah ƙara masa tabbatuwa akan abin da yake shine daidai, Allah ƙara masa taufiki. Wallahi wannan bawan Allah, Allah maɗaukin sarki ya sanya mini ƙaunarsa, kuma ba ni kaɗai ba, dukkanin ɗalibi wanda yake da alaƙa da ilimi, ba hayaniya ba, wato guguwa da kumfa ta social media ba ta ruɗe shi ba, dole zai ƙaunaci wato irin su Malam Alƙasim Hotoro, wanda su ne wanda za su baka madarar ilimi, ba za su yi ƙoƙarin haɗa ka faɗa da waɗansu malamai ba waɗanda suke da saɓani da su. To har kullum abin da muke faɗa, malamai da ɗaliban ilimi, mu ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Kada private issue ka buɗa shi ka maida shi public issue. Kada mas'alar da take tsakaninka kai da wane, saboda akwai rashin fahimta, ka buɗa ta ka shigo da waɗansu a ciki saboda kawai interest naka. Mu ji tsoron Allah, mu kiyaye wannan. To don haka akramaka Allah, kuka da kake yi cewa kai ana ta maka raddi yana da alaƙa da akarmakallahu, akwai waɗanda suke ganinka da kima, wanda suna wato fahimtar cewa duk abin da zaka faɗa gaskiya ne zaka faɗa musu. Kuma tunda kai Ahlus sunna ne, suna ganin duk abin da zaka faɗa ba zaka faɗa musu abin da ya ci karo da sunna ba. Suna ganin duk abin da zaka faɗa ba zaka sauka daga kan manhajin magabata ba. Suna ganin, suna ganin, suna ganin, suna ganin. Da yawa akwai mutane da yawa da sun damƙa amanar fahimtar addinin su a tattare da kai. To kaga kenan a lokacin da ka samu zalla aka ja baki aka yi shiru, to kaga wannan zallar ba kai kaɗai za ta shafa ba, hatta da waɗannan mutanen ne za ta shafe su. Zallatul alimi musibatul lil mujtama, wato talallabiya ta malami musifa ce ga environment baki ɗaya, society baki ɗaya, wannan zalla sai ta shafe su. Wannan yana daga ciki. Allah Maɗaukakin sarki wato ainihin ya mana taufiki. Don haka akar makallahu, hanyar da kake bi wajen tattauna ita wannan matsalar, wallahi ko ka sani ko baka sani ba, wallahi hanya ce da ba za ta bille ba, hanya ce da za ta haifar da barna, barna mai girma. Saboda wannan hanyar kai ma akwai abin da ɗan bidi'a zai tafi akan wata mas'ala da ka tafi akan abu kaza, sai ya ainihin mu'amalance ka da iri yadda ka mu'amalanci wato ainihin al'umma akan wannan mas'alar. Ƙarshe kai ma ya maka yarfel da cewa baka son girmama janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya maka yarfel da dukkanin abin da kake yi wa waɗanda ka samu saɓanin fahimta da su akan wannan wato matsala. Kaga kenan ashe mafsadar ba za ta taƙaitu da ga waɗanda suka tafi akan zahirin hadisin ba, a'a, har kai ma za ta dawo ta same ka. Wallahi hatta 'yan ƙala ƙato, hatta 'yan ƙala ƙato, akwai abubuwa da yawa wanda kake faɗa Wanda yake hujja ce a gare su, hujja ce da idan suka riki wannan ba wanda ya isa kada su. Saboda haka anan mutane za su fahimci wallahi akwai maganganun da kana faɗin su, wallahi da an ji an sani hujjar 'yan ƙalaƙato ce kake arowa. Domin na daga cikin abin da ya shahara a bakinka kana yawan maimaita shi akan wannan matsalar cewa ai kaza kaza kaza, me yasa Qur'ani bai ambaci matsalar ba? Wai Qur'ani ya yi shekara kaza yana sauka amma bai ambaci matsalar ba. Akar makallahu, ambatar Qur'ani ga wata mas'ala ka sani, ka sani akramakallahu, ba ma tuhuman cewa baka san wannan ba. Ba shi ke nuna wannan mas'alar ta fi wasu mas'alolin da Qur'ani bai yi magana akan su ba. Ina kyautar zaton ka san wannan akramakallah. Haka kuma shiru da Qur'ani zai akan wata mas'ala ba shi ke nuna cewa wato wannan mas'alar tana ƙasa da waɗansu mas'aloli da Qur'ani ya ambata ba. Wannan ba ƙa'ida ba ce da ake gane abu kaza yana da muhimmanci ko abu kaza ya fi abu kaza muhimmanci, ba hanya ba ce. Wannan fikira ce ta waɗanda ka ebi shekaru kana musu raddi, yan ƙalaƙato. Ina fata malam zai aje musu wannan fikirar tasu. Ina fata malam zai dawo wato ainihin kan abin da yake hujja da kuma wato ainihin manhajin magabata. Amma nan ba dalili ba ne. In kuma kai yadda cewa dalili ne, to ‘yan ƙalaƙato ka buɗe musu ƙofa wallahi. Allah sauwaƙe. Wannan kenan. Don haka kamar yadda muka faɗa tun a farko, wannan hanya da malam yake bi wajen mu'amalantar ita wannan matsalar ɗin hanya ce da idan aka yadda da ita a matsayin hanya a barbi, to yan bidi'a an ba su certificate, an ba su lasisi, an ba su garkuwa da za su bawa bidi'a su kariya. Domin akwai bidiyoyinsu da suke bawa kariya da waɗansu abubuwa wanda idan aka dube su ana iya cewa sun fi abin da kake dogara da shi a matsayin hujja, zamantowa hujja idan da hakan ne. To akar makalla kaga kenan ashe idan ba a gyara wannan ba, mafsada ce babba za a wato haifar wa tafiyar sunna, haifar a cikin al'umma, za a kawo rudani, za a kawo rudani. Kuma na daga cikin abin takaici, akar makalla, wannan matsalan ka jarraba kanka da ainihin yawan maimaita ta. Abun mamaki, a duk lokacin da kake maimaita ta din, bayan ka kaucewa magabata wajen sulukinka wajen tattauna ta da abin da kake istidlali da shi, to kuma za a same ka da kawo waɗansu ilzamat wanda ilzamat ɗin suna da nauyi ƙwarai da gaske, domin ilzamat ne da suke nuna cewa kana jifan waɗanda suke tattauna ta da kin annabi ko wani abu makamancin haka. Domin za ku ji yana faɗa yana cewa yanzu mas'alar da idan da wato ainihin ta sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya zubar da hawaye, kai a yau ka dawo ita bakanta masa rai za ka yi ko faranta masa rai? Kaga a yanzu abin da yake faɗa, kai yanzu kenan kamar ma kana ainihin wato yin abin da yake bakantawa ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga lazimin abin da magana sa take nuni kenan, lazimin abin da magana sa take nuni kenan. To aka maka lawo ire-iren waɗannan ilzamat din akwai gaɓoɓi da yawa wanda kai ma idan aka maka su ba za ka sha ba, wanda abubuwa da yawa ba ma so mu kai ga waɗannan gaɓoɓin. Kuma waɗannan ilzamat ɗin fa idan har ya tabbata fa, to waɗannan fa malaman fa da kama waɗannan ilzamat fa, to yanzu ba ta so za mu yi ba, don watsar da su za mu, don waɗansun su ma hukuncin da zai hau kansu yana da girma. Allah sauwake. Don haka anan kafin wuce wannan gabar ina mai jan hankali, wallahi duk wanda zai miƙe yi bayani a gaban mutane, wallahi ya riƙa tunawa a zuciyarsa cewa waɗannan bayanan da yake faɗa a babin addini, wallahi ko ya sani ko bai sani ba, ko yana tune ko ya manta, wallahi waɗannan bayanan Allah madaukakin sarki zai tambaye shi akai. Allah madaukakin sarki zai tambaye shi akai. A lokacin da ka buɗe baki kake magana da sunan addini, kana fa wakiltan Allah da manzansa ne.
Saboda Allah baya magana da bayinsa dare ya ce ku yi kaza ku bar kaza, ya ce abu kaza shine da ya abu kaza kuskure ne. Kai kuma ka karanta abin da Allah ya faɗa, yanzu kana isar da saƙon Allah ne. So sai ka zo ka faɗi wata magana ka ce ita ce kaza, kaza shine kaza, kuma alhali Allah bai faɗa ba. Magana ba tana da girma fa, tana da girma. Shi yasa Allama Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi ya ambaci cewa alqawlu ala Allah bila ilmin, kamar ma kana iya fahimtar ma wani lokacin a wani siyakin ma kamar ana nuna akan cewa kamar ma yafi shirka girma. Amma a babin menene? A babin a nuna maka girman da yake ɗauke da shi. Allah madaukin sarki ya wato kiyaye. Dan haka akwai buƙatar mu gane cewa ridan nasi ghayatul la tudrak wa ridallahi ghayatul la tutrak. Fatruk ma la yudrak wa watruk ma fatruk ma la yudrak wa adrik ma la yutrak. Gayatun in ridan nasi ghayatul la tudrak. Yardar da mutane wani position ne, wata gaya ce da babu ɗan adam da ya isa ya kai gare ta. Annabi sallallahu alaihi wasallama har yayi wafati akwai waɗanda ƙaryata shi suke, akwai waɗanda ba su gaskanta shi, akwai waɗanda muzanta shi suke. Idan ku iya wa'azi ne, idan ka iya mu'amala ne, duk abin da kake tunani za ka yi wai a ainihin yadda da kai, za ka yi wai a fahimce ka. Kaga ai ba a magananka da sahabi ba balle annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma annabi sallallahu alaihi wasallama bai gamsar da kowa ba har yayi wafati. Ta ina kake tunani kai a yau za ka gamsar da wani? Saboda abin da yasa nake faɗin wannan maganar, kai da kaga wata maganar za ka fahimci ana so a ainihin wato gamsar da wasu ne, kamar yadda kuma ana so wato a haddasa fitina tsakanin malamai da wato ainihin gama garin mutane, ta yadda duk abin da za a istidlali da shi ba abu ba ne wanda yake a sunna ana rikon wannan a matsayin dalili ba ne, dalili ne na yan bid'a. Yanzu a ce kaza, Allah sawwaki. Ridan nasi ghayatul la tudrak. Yardar da mutane wata gaya ce da ba dan da ya isa ya ainihin kai ga wannan gayar din. Wa ridallahi ghayatul la tudrak, la tutrak. Yardar Allah kuma wata gaya ce da ba a barinta. Duk inda aka samu kofan kurdawa za a kurda zuwa ga menene, a kai zuwa gare ta. Wa ridallahi ghayatul la tutrak, ba a barinta. Fatruk ma la yudrak, a matsayinka na mai hankali ka bar abin da duk kasan daman ba zai taba yiwa ka kai gare shi ba. Wa adrik ma la yutrak, abin da kuma kasan la mahalata dole ka ne ka tinkare shi, to ainihin ka tinkare shi, kai ƙoƙarin riskarsa. Wannan kawai shi ne. Wannan shine abin da zan faɗa a daidai wannan gaba. Don haka na daga cikin abin da zan ambata a matsayin muqaddima, akarmakallahu, hatta yanayin kaifiyar da kake tattauna matsala, yanayin hai'ar da kake tsintar kanka a ciki, da kuma alfazu da suke fitowa daga bakinka biyu, da kuma yanayin ɗaga muryarka akan matsalar ɗin, akwai ƙarancin tawazu wanda ba haka magabata suke wato ainihin mu'amalantar junansu ba. Saboda wannan kalubalen fa galibi kana jefa shi ne zuwa ga ƴan uwanka Ahlus sunna, a kaddara kana da saɓani su akan wannan mas'ala. To ba haka magabata suke mu'amalantar junansu ba akan masail khilafiyya. Wa in kana wani lokaci akwai shaddadawa, wa in kana wani lokaci wani zai shaddadawa wani, akwai wannan din ba wai babu kwata-kwata ba, amma akwai adabul khilaf. A nan kusa-kusa Alama Nasiruddin Albani a cikin muqaddima da yayi wa silsila na al-ahadith sahiha ko ad-da'ifa ne, ɗaya daga cikin su ne, a cikin muqaddima yayi wata magana a babin raddi ko ba da amsa ga waɗanda suke tuhumarsa da zafi. Sai yake cewa a yi haƙuri, galibi lokacin da yake yin zafin ɗin bai ma san ya yi zafin ba, saboda menene? Zai kalla mutum ne ƙarar an ja masa hadisi amma ya yi watsi da shi. To shi kuma sai ya manta alaƙa da take tsakaninsa da wannan mutumin, sai ya ainihin riƙa duba kawai alaƙa da take tsakaninsa da ainihin mai hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tsakaninsa da Allah, sai ya masa zafi ma ba tare da ya sani. To kaga a nan Ba za ka ɗauko wannan irin wannan maganar ka ce a dalili ne na cewa duk wanda ka samu saɓani da shi to ka shaddada masa, ko ainihin wato ka ainihin mu'amalance sa da mu'amalar da babu tawadu'i a cikinta. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana yadda sahabbai suke mu'amalantar junansu, ruhama bainahum, ruhama'u bainahum, masu tausayi ne a tsakaninsu. In ka ɗauko tun daga Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu, walladhina ma'ahu ay walladhina amanu ma'ahu ashiddau 'alal kuffar, suna da tsanani akan kafirai. To dan Allah duk wannan tsananin naka, duk yadda kake tada jijiyan wuya akan wannan matsalar, da Allah aje wannan ka ainihin wato maida shi akan yan bidiya. Shi yasa Imam al-Qahtani rahmatullahi alaihi a wannan gabar yake cewa la talqa mubtadi'an wala mutazandiqan illa bi absati malik al-ghadbani. Karka haɗu da dan bid'a face kana hali na wanda ya murtuke fiska, ya ɓata fiska, babu alamun wato ainihin sassauci a tattar da shi. Amma dan uwanka ahlus sunna fa akwai buƙatar menene? Ka bi irin salo da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka bi, ruhama'u bainahum. Akwai fikihu a cikin wannan ayar. Da wannan ne malamai suka rubuta rubuce-rubuce da yawa na adabul khilaf, ladabin yadda ake wato mu'amalantar masail da suke saɓani ne tsakanin ahlus sunna. Da haka akar makalla wannan mas'alar da galibi duk kalubalen da zaka jefa ga ahlus sunna ne zaka jefa, akwai bukatan ka sassauta lafuzanka, akwai bukatan ka sassauta lafuzanka. Saboda menene? Ka koma ka daidaita, ka bi manhaji irin manhajin magabata, irin manhajin waɗanda muka yadda cewa ba za mu yi addini, ba za mu yi suluki da molanka ba, da su za mu yi koyi. Sannan kuma duk lokacin da kake magana akwai waɗanda suka yadda da kai a matsayin malami, suna ƙarƙashin ka a matsayin ɗalibai, wanda ni ina daga cikinsu. Kana bar musu abin koyi ne, kana wato nuna musu hanyar da ya kamata su riƙa bi ne ga dukkanin wanda suka samu saɓani da su. To kuma idan ya zamanto duk wani ahli sunna da ka samu saɓani da shi zaka shaddada masa, ka faɗi maganganu, ka masa ilzami na zalunci, ka ainihin nuna kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka ci mutuncinsa. To kaga abin da za a ƙyanƙyashe nan gaba abin bai zai yi kyau ba, ba zai yi kyau ba. Kuma a daidai wannan lokacin kai ma ka halatta wa mutane mutuncin kanka. Allah maɗaukin sarki ya ainihin wato tsare mu daga ainihin zalla da kuma wato son zuciya da dukkanin abin da wato bai yarda da shi ba. Sannan kan abin da ne magana, abin da ya shafi tawadu. Man tawada'a rafa'ahu Allah. Duk wanda ya tawadu, Allah madaukin sarki zai ɗaukaka shi. Ina jiye maka tsoron ƙarancin tawadu da kake wato ainihin yi, kada ya sabbaba maka ya zamanto maka sanadi na fadawa cikin waɗansu zallat wanda bai kamata ma ire-irenka ko wanda yake kusa da kai a ce ya fada ire-iren waɗannan zallat ɗin. Domin akwai abubuwan da da an ji su za a fahimci kuskure ne, galat ne wanda yake alfahishi, wanda ba daga gare ka ya kamata a ji ire-iren wannan ba. To kuma ka gama wato ainihin cika baki, ka gama faɗin alfazu na ainihin nuna ƙasaita, kuma aka kama ka da irin wannan. Kaga ai matsala saman matsala ne, matsala saman matsala ne. Har kullum mutum ya riƙa wato itirafin shi ɗalibi ne, ya riƙa itirafin gazawarsa, ya riƙa itirafi, ya riƙa itirafi. Hatta Ibnu Taymiyya zaka riƙa gani yadda yake menene yake nuna tawadu a cikin rubuce-rubucensa, a cikin bayanansa. To ina gani ina ga kai waɗanda Allah maɗaukin sarki ya jarrabe mu ya jefa mu ƙarshen duniya. Idan har da gaske muke muna koyi da waɗancan magabatan, shin za mu yi koyi da su ne wani wuri kawai, wani wuri kuma da bai mana daɗi ba ko muke so mu ainihin ci mutuncin wasu sai mu yi biris da manhajin magabata? Ba haka tafiyan sunna take ba, haka tafiyan sunna take ba. Don haka ka tuna cewa duk abin da kai kamar ka ba ma waɗansu lasisi na cewa kai ma su maka irin wannan mu'amalar. Don haka mu ji tsoron Allah a cikin lamuran mu baki ɗaya. Don haka wannan shine wato kaɗan daga cikin abin da zan kawo a matsayin muƙaddima wa waɗannan raddojin da zan fara. Allah nake roƙo da ya azurta ni da Wato ainihin duk abin da zan faɗa in faɗa dan shi, kuma in faɗi abin da yake shine daidai. Wallahi ba ma nufin taɓa mutuncin kowane irin wato ɗan adam, ballantana malami a duniyan nan. In kuma haka ya faru, wallahi zalla ce. Sai gaba ta ƙarshe, wanda saboda na ja lokaci, wadda zan tsaya a kanta, abin da ya shafi 'yan bidi'a, saboda program da zan zo in yi duka zan saka layi. Abin da ya shafi 'yan bidi'a, dukkanin ɗan bidi'a da zai yi mudakala, to shi idan zai yi mudakala ba akan wannan mas'ala za mu tattauna da shi ba, saboda ni akwai abin da nake tafiya a kansa na fahimta. Renin hankali ne ɗan bidi'a ka kaddara misali ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya maka magana wai ku tattauna akan wani abu wanda ya shafi mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi renin hankali ne. Ya ku jama'a, ina so ku fahimci cewa mas'ala duk da ta shafi mutunci ko daraja ko himaya na wani abu wanda yake da alaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan mas'ala ce yar cikin gida, dan haka ba mas'ala bace da za a tattauna ta da wani dan bid'a. Da haka dukkanin wani dan bid'a idan ya shigo, to ya kwana da sanin cewa farko ma tukunna sai mun wato ainihin girgiza shi, mun jijjiga shi, mun gane shin da gaske ne ma yana da alaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fiskan yana da wani abu ko ya yake duk kankancinsa na ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam a zuciyarsa. Saboda kada mu zo mu ɓata lokaci akan wanda yake ya tabbata kasur gumi shishshide ɗin kikkiɗe ɗin maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda lailan wa naharan kiyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce a cikin zuciyarsa, kuma ita ce abin da yake a kansa, kuma zai mutu ya kudurce zai mutu akai, kuma a ce wai da shi za mu tattauna matsalar abin da ya shafi kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hasha wa kalla. Dan haka ne anan ga littattafai anan kamar yadda za ku gani da yawa, ga littattafai anan da yawa. Wannan ɓangaren littattafan ɗariƙa ne kawai, ga waɗansu a can. Waɗannan kuma wannan ɓangaren su ne littattafan ahlus sunnati wal jama'a tun daga nan aqida da waɗanda aka rubuta akan wannan matsalar, wanda kawai na kalla bayanan da nayi na ja lokaci, shi yasa kawai zamu katse muqaddimar din iyanan sai mu timbari matsalar din, wanda gaba ta gaba zai zamanto kowace matsala zamu danna shi ne ya faɗa sai mu warware, mu haska mutane abin da yake shine dai. To don haka muna sanarwa, muna jan kunne ga dukkanin ɗan midiya da zai kira. Ga magana Abdulkarim Aljili, wanda ƙudubun raha ne, wanda uswa ne hasana ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya, suna istidlali da shi, suna azzama shi, sun ɗauke shi a ainihin wato wani masdari daga cikin masadir da suke talakin ababe masu yawa. Ga abin da ya faɗa akan annabawa, sai mun karanto mu ce kai ma kana tare da shi akan wannan. Misali ga maganar da ya faɗa a idan a wannan mujalladin ne, idan a irin wannan bugun ne kake da shi, maganar da ya faɗa shafi na 301 yake cewa fa idza alimta hadha fa qul ala al-idlaqi inna al-wilayata afdalu min an-nubuwwati mutlaqan. Yace idan ka gane waɗannan bayanan da nayi a baya, yace to ka faɗa kanka tsaye kanka sake cewa walittaka ta fi annabtaka kai tsaye, babu wani takayidi. Yaya kai ma ka yadda waɗannan waliyan naku sun fi annaba baki ɗaya? Kai ma ka yadda Shehu Tijjani ya fi annabi, kamar yadda wannan ƙa'ida take hukunta walittaka ta fi annabtaka? Sai mu ɗauko wannan littafin alhadiyatul menene Hadiyatul Ahbabi wal Qullani, Shehu Atiku Sanka, shafi na 65 yake cewa maqamatu kullul anbiya'i aliyatun maqamu Abil Abbas ala wa akbaru. Yace maqamin dukkanin annabawa baki ɗayansu all yana da ɗaukaka, yace amma maqamin Shehu Tijjani ala wa akbaru, wato ainihin yafi na annabawan baki ɗaya ɗaukaka, kuma yafi na annabawan baki ɗaya girma. Kai ma kai da Shehu Tijjani yafi annabi da sauran annabawa. Kaga sai mun jinjina ka tukunna, mun ji ma matsayar ka tukunna game da gudurci girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamin mu zo muna tattauna wani abin da ya shafi mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu ɗauko wannan littafin, shi Ibrahim Inyas ya ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba sallah, bai taba zakka ba. Me matsayin ka game da masu faɗin irin wannan maganar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Mu ɗauko wannan littafi, ga littattafan malam baka isa ka lissafe su ba. Allah ya mana arzikin su saboda biyar goma mu duka kai suke kariya. To wannan shine ni manhajin da zan bi wajen tattauna. Duk wanda ka ji ina nakashawa da shi akan wannan matsala, to Ahlus sunna ne, Ahlus sunna ne. Ko kuma wanda ya burum burum yayi da'awan cewa shi Ahlus sunna ne, tunda ni ban san gaibu ba, to sai in bashi dama. Duk abin da kake da shi na dalili fa hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ba fada bace, ba zagi, ba ta da jijin waya, ilimi kawai. Saboda idan kana da abin da zaka faɗa na ilimi, ba buƙatan ta da hankali, ba buƙatan ta da jijiyan wuya, ba buƙatan ka duk wannan ba buƙata. Kawai karantawa mutane, ba magabata sun yi bayani akai ba, karantawa mutane mu ji me magabata suka faɗa. Ba misalce misalce ba. In misalce misalce ne da gaba ɗayan mu Dahiru Bauchi za mu bi a ƙasar nan ba, wallahi gaba ɗayan mu Dahiru Bauchi za mu. Ina fata mun fahimci wannan. To don haka ina mai ƙara jan hankalinmu, raddi baya nufin gaba, raddi baya nufin barranta ga juna, raddi baya nufi ga cewa shikenan alaƙa ta ƙare. Hasali ma wallahi mu raddin da muke wallahi ƙauna ce ta saka shi. Ta haka Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ɓata ɓata ce, wato ainihin ya taimake mu da nisantarta. Yanzu muna 12:20, so hankali na ya rabu, kamar mu ba da daman kira, duk da yake wannan muƙaddima ce kafin mu fara program ɗin, kamar kuma mu jinkirta zuwa wato ainihin lokaci na gaba wanda za mu fara wato ainihin raddojin ne. Ina ganin mafi a'ala za mu jinkirta kawai zuwa lokaci na gaba, tun daga halka ta farko insha Allah ta'ala ga baki ɗaya za mu ba da daman wato ainihin a kira. Duk abin da kake da shi na cewa akan wannan matsalar sai ka ainihin koma ka tattale shi. Number kuma ita ce dai number da muke sakawa. Da haka za mu takaita a nan. Abinda muka faɗa na daidai, Allah Ubangiji ya ba mu ladansa ya kuma tabbatar da mu a kai. Abinda kuma muka samu zalla a kai, Allah Ubangiji ya gafarta mana kuma ya fahimtar da mu wannan abun zalla ce, ya kuma wato ainihin yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.